مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna sake jaddada godiyar mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, wacce daidai da ranar 5 ga watan 5, shekara ta 2021. Alhamdulillah, muna nan cikin, alhamdulillah, yau za mu fara suratul Nisa. Ala kuma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
سورة النساء مدنية وهي 175 آية.
Suratul Nisa'i, wannan sura mai sura Suratul Nisa'i madaniyatun, wato an saukar da ita a garin Madinatul Munawwara, ayar da 100 ce aya ta 175 ko da shida ko da bakwai.
نعم.
A adadin kalmomin wannan sura 3745, sannan adadin harafanta guda 16,030. A wannan aya tana da alaƙa, ko wannan sura tana da alaƙa da surar da muka fito daga cikinta, shine suratul Ali Imran, inda suka samu wato dacewa da alaƙa ta wasu abubuwa. Ɗaya daga cikin su kuwa shine suratul Ali Imran ta cika da takawa ga mu'minai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kuma wannan sura ita ma sai ta buɗe mabuɗinta da cewa su ma wato mutane ga baki ɗaya su koma su tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Can ta rufe da takawa, nan ma ta buɗe da takawa. Sannan kuma daga ciki akwai nuzulul aya amma lakum fil munafiqina fi'atayn, dangane da abin da ya shafi munasaba da yaƙin da aka yi a Uhud. Munasaba da take kuma cikin aya ta surat Ali Imran, amma da wace daidai ma nuzul 60 aya fil ghazwa fi Ali Imran, tare da saukar ayoyi 60 cif dangane da yaki a cikin surat Ali Imran. Wannan kuwa amma fil munafiqina fi'atayn ta sauka a cikin sura, wato suratul Nisa. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da wannan sura, wato abin da ya sa aka ambace ta da suna suratul Nisa'i, saboda a cikinta akwai yawan maganganu akan hukunce-hukunce na mataye, yasa aka ambace ta da suratul Nisa'i. Wasu malaman ma suna ambatanta da suratul Talaq, a cikin kuma muƙabala da ita suratul Nisa'i al-usra. Abin da ta tattare wannan aya, wato tana magana akan rayuwa ta usra, wato dangi namiji da matarsa da iyalinsa, da kuma rayuwa ta musulmi ga baki ɗaya. Duk tana magana akan wannan matsaloli da kuma yadda al'umma musulmai za su haɗa kansu ba don komai ba, saboda gabaki ɗayansu daga mabbaƙi ne suka fito, maɓuɓɓugarsu guda ɗaya ce, babu wanda bai fito daga cikin wannan maɓuɓɓugar ba. Sannan har ila yau wannan aya tana magana akan hukunce-hukunce Na ƴa mace yayin da ta tsinci kanta a gidan mijinta, hukuncinta da ita da mijinta. Har ila yau wannan aya tana magana akan yadda mata suke samun ‘yancinsu na dukiya ta aure da kuma ‘yancinsu na wato sadaki idan an ba su, da kuma ‘yancinsu na idan mijinsu ya mutu za su gaje shi, da ‘yancinsu na in mahaifinsu ya mutu za su gaje shi. Wannan aya duk ta yi magana a kan wannan. Haka na ta yi magana a kan waɗanda ɗan adam bai kamata ko bai halatta ya aure su, ko wani sunfi na mata wanda mutum ko kusa da aurensu Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa. Haka nan ta yi magana akan wato surkuta tsakanin mazaje da sarkansu. Haka nan ta yi magana akan yadda ake idan an samu matsala tsakanin miji da mata, a zo a haɗu don a warware wannan matsalar, duk ta yi magana. Haka nan ta yi magana akan kasancewar namiji shine jagoran gida, domin dalilin da yasa ya zama shine jagoran gida da makamancin wayannan abubuwa. Haka nan wannan a sura, Suratul Nisa'i, har ila yau ta yi magana akan abin da ya shafi alaƙatar dauriya, wato alaƙa ta ƙasa da ƙasa, kamar yadda yanzu ake zaka kowace ƙasa tana da ambasadar a wata ƙasar, kuma ana alaƙa ko ta wani irin yanayi, ma alaƙa ta siye da siyarwa, imma wasu waɗannan alaƙoƙin. To da ana yi wannan aya ko wannan surar ita ma ta zo da wannan magana dangane da abin da ya shafi alaƙa da ke tsakanin dauloli da sauran ɗan uwan su na wasu daulolin. Wannan sura da Suratul Nisa'i ta zo da waɗannan bayani. Insha Allah za mu fara da me Allah subhanahu wa ta'ala ya fara a wannan sura? Allah ya ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane a Makka, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron hukumar ubangijin ku, wato biyayya a gare shi. Wane ne shi? Allazi khalaqakum, shi ne wannan da ya halice ku kada kare guda ɗaya, shi ne Annabi Adam.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halice matarsa, ita ce Sayyidatuna Hawwa, daga kashin haƙarƙari na ɓangaren hagu daga cikin kashin da yake haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wasa minhuma rijalan kasiran wa nisa'an, sannan ya daidaita ya rarraba minhuma daga cikinsu, min Adam wa Hawwa, daga Adam da Hawwa, rijalan kasiran wa nisa'an, ma'ana ya halitta a tsakanin Annabi Adam da Hawwa, kuma ya daidaita su a cikin duniya, ga su nan mazaje da mata, ko ina da ga wayannan jama'u, to daga Annabi Adam su. Kaga nan Allah ba abin da bai iya. Na farko ya yi halitta ba uwa ba uba, shi ne Annabi Adam. Sannan ya yi halitta da uba amma ba uwa, ita ce Sayyidatuna Hawwa. Sannan ya yi halitta da uwa ba uba, ita ce Sayyidatuna Maryam. Duk Allah shi kaɗai ya isa ya yi wannan al'amari. Ita Sayyidatuna Hawwa, bayan an halicci Annabi Adam yana barci, aka cire ƙashin haƙarƙarinsa, mala'iku suka cira, kuma Allah ya suranta ya halicci Sayyidatuna Hawwa da wannan. Shi sa wasu ke cewa ai kamata ya ce ta zama ƴarsa, sai malamai suke cewa a'a, ba ya ba, saboda ai yanayin da ake samun ya ba shi aka ba aka samu daga gare ta ba, saboda haka matarsa ce. To bayan ya farka ya ganta, sai kai hannu zai taba ta, sai mala'iku suka ce mahya hada, amin, kar ka taba ta. Yace me yasa ba zan taba ta?
Tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sadakinsa na auren Sayyidatuna Hawwa, sai zama Sayyidatuna Hawwa ta zama matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Na'am.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Ku ji tsoron Allah allazi tasaaluna, wato wannan da kuke magiya, wato a al'amuran ku na yau da gobe, bihi da shi, shi ma bai da cikin abin da yake tsakanin ku, kan su ya kulu ba'dukum li ba'd, yayin da shashin ku yake faɗa da shashi, as'aluka billahi wa anshaduka billahi, ina gama ka da Allah, ina roƙonka dan Allah. Kaga shi kadai ake rantsuwa da shi. To wannan da kake rantsuwa ɗin nan da shi, to ku ji tsoron sa. Na wal arhama, kuma har ila yau ku ji tsoron yanke zumunta. Kada ku yi abin da zai jawo ki zama zumunci ya rage tsakanin ku da waɗanda Allah ya ce ku sadar da zumunta. Wasu ma suka ce ai suna yin rantsuwa ma da ita saboda girmanta ita zumunta tun a zamanin jahiliyya. Saboda yana ɗaya daga cikin ɗabi'a ko halayya ta Larabawa, wanda wayannan halayyar musulunci da ya zo bai watsi da su ba, ya karɓa ya ci gaba da amfani da su, kuma ya sanya su a gaba gaba gurin makarimul akhlaq. Tun da macen Larabawa suna da sadar da zumunta, suna da sadar da zumunta. Saboda haka kyawawan ɗabi'unsu da musulunci ya zo bai watsi da su, sai ya zama ya karɓe su kuma ya ci gaba da tafiyar da su, kuma ya sanya lada mai girma ga wanda ya ci gaba da sadar da ita wannan zumunta. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kada ku yanke wannan zumunta, ku ci gaba da sadar da ita.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Hakika Ubangiji wato mai kiyayewa ne a bisa ayyukanku, kuma zai muku sakamako da abin da kuka aikata.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ai lam yazal muttasifan bi dhalik, wato Ubangiji bai gushe abin sifantawa da cewa shi ne raqibu ba ne. Wa nazala fi yatimi talaba min waliyyi malahu fa mana'ahu. Wannan aya da za mu karanta ta sauka a kan wani wato a yatimi, wato maraya. To bayan ya girma sai ya nemi haƙƙinsa a gurin wanda yake shi ne waliyin amr nasa, sai zama ya hana. Shi ne wannan ayar ta sauka. A wannan abu bayan ya afku, sai wannan mutum ya je kai kara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi kuma ya karanta masa wannan ayar, sai ya ce aqatu Allah wa aqatu rasulahu, na ba Allah, na bi manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma na neman tsari daga halaka wacce take halaka mai girman gaske, na neman tsari da ita. Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu as-sigaru la aba lahum, ko ku ba su wato dukiyoyinsu, idza balagu, yayin da suka isa lokacin da shari'a ta hau kansu. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ku canja haramun da abin da yake halali, kada ku so mai haka. Bi ma'ana ai la ta'kulu badalan kama taf'aluna in akhadha al-jayyid min mal al-yatim wa ja'ala ar-radi'u min malikum makanahu. Wato wani shakiyanci da suke a lokacin, in ma za su ba da dukiyar ba za su cinye ba, to kaddara mutum dabbobi aka ba masa. In dabbobi ne, idan shi waliyin amr nasa wanda aka ba dukiyar, ɗan uwan mahaifinsa ne ko ɗan uwan mahaifiyarsa ne ko kakansa ne aka ba shi dukiyar wannan maraya, to sai ya zama idan a ciki akwai dabbobi, shi kuma wannan mutumin shi ma yana kiwo, yana da dabbobi, amma karmasassu da nan ne marasa lafiya, sai ya ɗaura marayan lafiyayyen sai ya canja masa, ce ai duk dabba su ɗanta dabba. Kaga wannan zalunci duk nau'i ne irin abubuwan da suka Haka Allah ya ce wala ta'kulu
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Kada ku ci dukiyarsu kuna masu tara ta zuwa dukiyoyin, kada ku yi haka.
إنه كان حوبا كبيرا.
Hakika yin haka ya kasance zalunci wa huban zunubi ne wanda yake kabiran mai girma.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Yayin da wannan aya ta sauka, sai hukuncin ya zama ya wahalar a tare da su, su waɗanda suke akwai marayu a ƙarƙashinsu. Wa kana fihim man taba wa al-ashra aw thaman. Saboda haka a ƙarƙashin su wani za ka ga akwai yara 10 ko 8 ko makamancin haka a ƙarƙashin su. Saboda haka sai ayar ta wato ta wahalar a gare su, to ya za su? Ko kuma mutum yana da mataye guda takwas, amma ba baya adalci a tsakaninsu. To ya zai iya zama ya gyara waɗannan al'amura guda biyu? To sai Allah ya ce, fa in khiftum alla ta'dilu, alla tuqsitu, idan wato kuna jin tsoro ba za ku iya yin adalci ba fil yatama, a cikin waɗannan marayu, kuka ji tsoro ba za ku iya yin wato adalci a cikinsu ba, ku ba su haƙƙinsu yayin da lokacin karɓa ya yi, ku ciyar da su daga cikin dukiyoyinsu da kuke juyawa, kada ya zama kun karɓe kun hana, sai dai ku rinka san musu. Na ɗaya ke. Ko ba a'a, ba za ku iya yin adalci a tsakanin matayenku ba idan kuka aure su suka zama fiye da huɗu, saboda sun yi yawa, haƙƙinsu imma na ciyarwa ko na shayarwa ko na tufasantarwa ba za ku iya ba su ba, ko kuma haƙƙinsu ma na mu'amala ta auratayya shi ma ba za ku iya ba saboda sun yi muku yawa. Sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya da gare ku minan nisa'i na daga mataye masana wasu lasa wa ruba, wato ku auri biyu ko ku auri uku ko ku auri huɗu, amma ba ce ka auri biyu ka tara da uku ka tara da huɗu ba. Ba haka aka ce ba, dan akwai wanda suka fahimci haka kuma suka tafi a haka. Yasa ma wasu suke cewa ai in mutum yanzu ya shiga addinin musulunci da matayensa ko su nawa ne, to su ba su ga hujja ko dalilin da zai sa a ce ya sake su su dawo huɗu ba. To duk irin wannan rudin. Wani malamin a nesa kwanaki ba haka yi ba, sunan sa 100 ne matan nasa ko nawa? Eh? Guda 80 ne ko? Eh? 88. To kaji. Ko musulmi ne? Ina kallon kawai musamman irin yadda kake. Bayan aka ce an ba da wannan dama, an ba da dama ta ɓarna. An ba da dama ta ɓarna. Kuma yanzu wayannan matan ina zai kai su? Mata 88. Ko dai irin ƙira samudawa ce da shi, wannan ya zai da mata 88? Wala gurin ciyarwa, wala gurin shayarwa, ko da an ƙarfin ƙarfin arzikinsu. Balle a gurin mace ai ci da sha muhimmai ne, amma akwai abin da ya fi su muhimmanci, shi ne a ba su haƙƙin su na aure. To ya zai da wannan? To ka gani, ka ga ta ba. Shi sa Allah ya ce ku auri biyu, ko ku auri uku, ko ku auri huɗu. Allah ya san ɗan adam ba zai iya gajiyawa ba akan waɗannan ko da ɓangare na matsala ta mu'amala ta aure. To kuma har ila yau a nan gaskiyar magana jama'a suna da kurakurai da dama. Kaga mutum guda ɗaya ba ta ishe shi ba, bi ma'ana ba shi da abin da zai gamsar da ɗayan na abinci ko na sha ko na sutura. Gidan da yake ma gidan haya ne, amma sai ka ga yana hankoron ya ƙaro ta biyu. Kaga wannan shi da bai iya isar da haƙƙin ta farkon ba, to ya ita biyu za ta yaya ita Ta zo yaya zai? Sannan za a wani ma har ya zama abin zolaya. Yau kana ina ne? Zai ce yau bai firgirci. Gobe ka zai ce gobe ai ina Tukuntawa. Jibin an ce sai ce yana kora ko rijiyar ne kuma duk gidajen haya. Sannan wani abu da za a gani, abin da yake siyarwa a Faransa yake tallafo shi. Dan Allah ka ya wasu mana, ya za a yi a samu yadda Allah ya ce a ba matan nan haƙoƙinsu? Ya za a yi yaran da aka tara a ba su haƙƙinsu na uba? Ko da ya kuke cewa shi ai ƙarfinsa na sha'awa ya fi ƙarfin waccan guda ɗaya, to ƙarfinsa na ciyarwa ba da shayarwa shi ma ba adalci ba ne? Wannan ba hukunci ba ne? Bai fi na sha'awa ba? Na sha'awa an ba ya sai ya azumi, kamar da aka gaba sai ya yi ta azumi, iwaya kwana 3 baya azumi, kwana 4 ya yi azumi, ko kuma ya kai ma azumin Annabi Dauda, yau ya yi gobe ya sha. Kaga sai sha'awar ta riƙa karanci, tana kasa, tana kasa, tana kasa. Kawai duk mai azumi za ka ga yana da ƙarancin sha'awa. Amma ba za ka yi mukarana da wannan ba, sai ka ɗauko wancan ita ce wuce ka kawai, ai kai ƙarfin ka ta fi ƙarfin ka zauna da mace ɗaya saboda sha'awar ka ta fi ƙarfin taka. To kuma in ka ƙara wata ƙarfin ciyarwa, ƙarfin shayarwa, ƙarfin tufasantarwa, ƙarfin tarbiyyar yaya, duk a ina za ka kai su? Ba su rinjaye wancan guda ɗayan ba. Mu ba inda za ka je ga wannan abu, ni dai a irin sani na, an ba a cikin irin mutanen, sai a cikin irin mutanen. An ga ɗauki wasu mutane da wancan wayan da ba addinin ma suke wasu, ina wasu sai su a wuta da kuma saboda shi ciyarwa da shayarwa ba a kansa yake ba. Zama zai yi sai yamma ta yi a gama abinci ya wanke 10 goma biyar, in dare a wurin maburkuta a bashi sha, shi ke ba inda zai je, sai dai matan su. To kai ma irin su ne? Me yasa aka ce kai ne gaba da su? Ai ba komai ba ne, wannan masuliyar da Allah ya dora ma: ciyarwa, shayarwa, tufasantarwa, tarbiyya. A gaskiya ya kamata a gyara, a gyara. Ka ce kana da gida a can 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 Kurna, gobe an ce nan ne, ka ce kana Rijiya Takwas ko Rijiya 10 ce, gata an ce kana yana, ka ce kana Mashekara. To yanzu a kullum sai ka yi kewaye waɗannan wuraren, kuma ba gidajen ka ba, gidajen haya. Kuma yana iya ba abun hawa, abin da zai hau ko a daidaita ma rabbana ya su. Wallahi tallahi ya kamata mutanen su gyara, ya kamata mutanen su gyara. Lallai ya kamata a gyara. In an yi magana ce shi in bai bar zina zai je, to ka je kai zina mana. Ba ka da hankali ne za ka je kai zina? Ai muna da maganin zina. Maganin zina shi ne kai azumi. Sai kai azumi, sai karya maka wannan sha'awa. Amma ka zo ka auro, ka wahalar da su, ka wahalar da kanka saboda Allah, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne wallahi. Addini ya baka dama, amma kana da hali, kana da halin da za ka iya riƙe mata huɗu, to addini ya baka dama. Kuma matan ka ba za su yi ma inkarin dan me za ka aure mace huɗu ba. A yana iya yi wa ɗaya daga cikin su da kawo da gidansu ma su huɗu ne ko uku ko biyu. To ko kowace ma a gidansu ita kaɗai ce, dan me za ta yi ma inkari bayan Allah ya halatta maka? Wannan ƙalubale ne a kansu. Allah ya ba mutum dama, to yana da hali, khalas, khalas. Kuma ba sharaɗi ne a ce wai sai in matarsa ba ta da lafiya. Dan wasu malaman suna sa irin wannan sharaɗa. A ce sai in matarsa ba ta da lafiya ba za ta iya karɓarsa ba, ko a ce a'a saboda ba ta iya haihuwa, waɗannan dalilan su suke sa ya aure. Ba Allah ya halatta maka. Kai ka san dalilan ka da zai sa kai aure, kai ka san irin asbab da zai sa kai aure. Ha, shi ke nan. Yanzu idan aka ce dukkanin mu tura za mu zama ko Laraba za mu zama, mu riƙa auren mace ɗaya, Yanzu daga nan inda muke karatun nan ana sakandare ta 'yan mata. Haka ne jami'i. Kana yin gaba nan nan mama ga wata ta 'yan matan nan, haka ne jami'i. Nan doko nan akwai wata ta 'yan matan. Kana gangarawa Asiya bayan ga wata. Kana gangarawa can wajen Reka ga wata, ga gidan sarki ga wata, duk wannan na mata nake da samuwa. Idan lokacin tashi ya kai hanya sai ga farin hijabi ne kawai yake sama yake ƙasa. Wannan adadin an ce da gida mara, ina sauran za su kai rayuwarsu? Ina za su kai rayuwarsu? Sai dai su ta tafiya daga yadda ake rayuwa a ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Turawa, ka ga mace ta shekara 80 ba ta taɓa aure ba. Saboda sun ƙayyade kansu cewa su mace ne za su. Abinda Allah bai halatta ba, bai ce lallai sai sun yi haka. Kuma ga damar ana da ita. To wayancan da ba su da mata, ba su da mata da za su aure su. Su dama Allah ya zare musu sha'awa ne ta namiji ba su da sha'awa. Haka amsar ita ce a yadda kowa yake da sha'awa, su ma suna da sha'awa. Idan ya ba sa samun masu auren tasu, duk yadda za su yi su biya buƙatar su, in ba yadda Allah ya tsare ba, za su yi ko ba za su yi ba? Za su. Yi za sai ka wancan farar sai ka ga ce an yadda yaro. Kana sake matsa sai kana yin sa ai nan ba. Sai ka yadda da kuma ba kuka tsinta a wancan gona. To duk wai irin wayannan abubuwa. Kuma za ka ga mace ita mijinta yana da dama ya ce zai yi, ta ƙi ta yadda a kan yayi. Ita kuma tana da 'ya'yan. In sun zauna, sun zauna, sun zaunu. In ta je gun malam ta ce a za ta ma a ce maka kai wallahi ko a ta huɗu mata ce. Amma ita ta kana a kawo mata da eh ka gani? Ai Allah ya fi musanin kawo duk inda ka jira ka a galabiya mata sun fi yawa. Mata sun fi yawa. To inda damar a yi, kai ma kana so in Allah ya sa ka samu ‘ya'ya mata a zuwa aura. Kana so. Ko ba haka ba? Saboda ka inda dama kai ma rage wasu. In babu dama, kai in kuma da daman ba, amma ba sha'awar ba, shi kuma ba shi lallai sai kai ba. Abu ne na zaɓi, abu ne na sha'awa, abu ne na wasu abubuwa da suke jawa idan ka ga dama za ka yi sai ka yi. Shi ma ƙarin bai zama wajibi, bai zama wajibi. Dan shi ma ƙarin akwai da an juya an juya zai zama haram. Yanzu mutumin da ya zama matar ta sama guda ɗaya baya iya biya mata buƙatar ta, kuma ya je ya ƙaro, sai yake jefa matan nasa su karɓa fita suna zina. To ka kowane abu da mahallinsa, kowane abu da ka gani akwai mahallinsa. To da haka waɗanda duk suke da dama Allah ya hore musu za su yi, don Allah ya azurta su su yi in suna da dama. Dama kuma kala kala ce ga ta nan kamar da amma ko da kai ne wasan ce ne mai ƙarfin sha'awa, don minti ne sai ka yi sha'awa. To idan ba ka da hali na yadda za ka riƙe ta biyu, kuma wannan bai kamata kai ba. Dan in kai za ka jefa kanka cikin larura da matarka ta farko da wacce ta biyu ta zo ta biyu da kuma ‘ya'yanka duk za ka jefa cikin larura. Allah ya sa mu dace. Na'am, haka.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
To a nan ma sai Allah ya sa mana sharadi ya ce, fa in khiftum, idan kun ji tsoro Allah ta'dilu fi yadda bin nafaqati wal qasd. Ba za ku iya yin adalci a tsakaninsu ba bin nafaqati da ciyarwa wal qasd, ka ga magana ta ko ba za ku iya ciyar da su ba. Ashe Allah ya ba za ku iya ciyar da su ba, ya ciyarwa ma adalci. To kuma ka san ba za ka iya ciyar da su ba, za ka je ka ƙaro.
Ya zama ka makale a gun ɗaya, ba za ka riƙa zuwa kana kwana da ɗayan ba. Shi ma in kai wannan ba kai adalci. Sai Allah ya ce da yake shi ya halicce mu kuma ya san zuciyarmu, to sai ce idan an samu wannan rashin adalci, to fa wahidatan, sai ka auri guda ɗaya, sai ka auri guda ɗaya, ba ma malakat aymanukum, ko kuma idan in zama mas'ala ce ta ciyarwa ko ta rabon kwana, to sai ka auri abin da hannunka ya mallaka, wato kuyanga, sai ka aure ta. Ita dama ba ta da rabon kwana, ba ta da rabon kwana. Shi ke nan ka sauwaka. To kaga a nan Allah da ya ce fa in kuntum Allah ta'dilu, malamai sai suka ce gurin nafaka ne, ciyarwa da gurin rabon kwana, amma adalcin bai shafi soyayya ta zuciya ba, bai shafi soyayya ta zuciya ba, saboda duk sanda ka haɗa abu guda biyu sai ka ɗaya ya fi kwanciya a ranka. Wannan ɗabi'a ce ta rai, sai ka ji ka fusa ɗaya. Ɗabi'a ce ta rai, yana iya yiwuwa wanda ka fi so ɗin nan ya fi kyautata maka, yana iya yiwuwa kuma wanda kake so ɗin nan ya fi musanta ma, ta fi cin mutuncinka. Wannan kuma sai a ce wani bala'i ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce ka da shi. Sai ga ita take gallasa ma, ita take ma ba daidai ba, amma kuma kullum a gindin ta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan magana ta so na zuciya. Saboda duk da in dai za a haɗa abubuwa guda biyu, sai ka ga ka fifita ɗaya a kan. Amma kada wannan fifita da ka jawo ka shiga wurin nafaka ka kasa. Ko kar ka kar ka kar ka aikata. An ka aikata ko kuma ka aikata zunubi, ka aikata sabo, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kare ka akan wannan abin da ka aikata. Sai Allah ya
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wato wannan nikahul arba, auren mata guda huɗu fakat, awil wahidati, ko kuma ka aure guda ɗaya, awil kasari, ko kuma ka aure wacce take kuyanga, adana shi ne mafi kusa, Allah ta'ulu, wato shi ya fi kusa a da ku yi a wato zalunci a tsakaninsu, shi ya fi kusa da ku yi zalunci a tsakaninsu. Wa atun nisa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Wa atun nisa sadaqatihinna nihla, wato ku ba wa mataye sadaqatihinna, jam'u sadaqa wa huwa muhuruhunna, ko wato ku ba su, wato muhuruhunna shine sadakin su, nihla, da jin daɗin rai, zuciyarku tana jin daɗi, haka za ku ɗauko abin su ku ba su. Da suwa ake magana wannan? Aka ga auliya da umur nasu, waɗanda suke su za su aurar da su, iyayensu ne ko yayyensu ne ko kannansu ne. Idan aka ba ka aura, suka ɗaura musu aure, aka ba su sadakin su iyayen nasu ko maɗaurin auren nata, to ana ɗaura aure, ɗauko dukiyar nan tata hannu da hannu ka danka mata dukiyar auren. Haka ake so. To da ya tattare in an ba ta ba iya shawartar da wancan na in ka ba ki da kurinci da rafu kai da za ki yadda sai ki bayar a sai miki kurinci yadda ta ce sai ta bayar. Wancan nan ba ki da TV kuma gama miki kayan ɗaki ba, ki rufa mana asiri, ki taimake ki bayar a haɗa a yi. Kaga yar arziki ya za ta ce baba gashi. Haka Allah a ba su abu su nasu, kuma duk wanda ya ci wannan abu ba tare da yadda zuba ya ci ta ba ta. Don wannan dukiyar da aka ba su ita ce ta halatta farjinsu, ita ce ta halatta farjinsu. To da duk wanda ya karɓa ya ci ba tare da yardar su ba, to ya ci ta balbal, ko da kuwa iyaye sai da yardar su. Shi ne abin da Allah yake gaya mana. Fa in tibna lakum.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا هنيئا.
Amma idan a cikin wannan sadaki na aure ya zama kuna son wani abu daga ciki, wato ran ku da a kan wani abu daga ciki, sai kuka nuna wasu waɗannan waɗanda aka daura a auren, wannan mata ko wannan matar, cewa a iya ba mu kaza, ko kuma a ita da kanta a ɗauko wani abu da ce gashi na ba, to fa khalas. Sai Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce ya zama halaliya a gare ku, wa kuluhu, ku ci wannan abin, haniyan, ya zama mai daɗi a gare ku, sannan mari'an, ya zama mai gardi a makogaron ku yayin da kuke ci. Shine mahmudatul afiya, la darara fihi alaikum, babu cutarwa a tare da shi a tare da fil akhirah, a ranar lahira. Saboda haka wannan ba matsala ba. Idan sun yarda suka ba ku, kai ko cewa suka yi ma gashi mun ba ku, hakkin su ne, amma ba ya musu gibi ba, ba sa su wanda duk ya musu gibi ya ci wannan ya san abin da ya ci. Yawwa, na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Wannan ta sauka ne dangane da Hausa waɗanda suke yin hakan, idan an ba su sai su ci. Yawwa. Wala tu'tu sufaha amwalakum, wato kada ku ba wa ku waliyai, auliya da kuma wakilan yara, idan an ba ku dukiyarsu bayan iyayen sun mutu, to kada ku ba wa asufaha, wanda suke wawaye, almubazarai na daga mazaje ko mataye ko ma yara ƙanana. In dai an san wannan yaron almubazzari ne ko wawa ne, ba zai iya riƙe wannan dukiyar tasa ba, to sai Allah ya ce kada ku ba su, kada ku ba su a wannan lokacin. Me yasa Allah ya ce amwalakum? Ai ba dukiyar ku bace, amma ai tana hannunku ne, an ba ku ku riƙe gabanin su girma ku ba su. To kamar ta ku ce, amma ba ta ku bace. Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta zama da ita kuke tsayuwa gurin rayuwa, da ita kuke tsayawa ku juya dukiyar, ku ci, ku sha, ku yi sutura. Saboda haka tun da abin ya zama haka, to kar ku ba shi, dan kun ba shi zai tozartar da ita, tozartar da ita ko ne kaga wannan ba daidai ba ne. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku ba su. Na'am.
وارزقوهم فيها وكسوهم.
Sai Allah ya ce warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin wannan dukiyar, waksuhum, kuma ku yi musu sutura daga cikin wannan dukiyar. Na'am.
وقولوا لهم قولا معروفا.
Wato idan kun juya wannan dukiyar, abin da ya zama riba ne a kai, to sai a ɗauka a yi musu sutura, a ciyar da su, a shayar da su, a yi musu kuɗin makaranta, a yi musu kuɗin uniform, a riƙa biya musu kuɗin makaranta, a riƙa biya musu kuɗin littattafai. Duk ba laifi ba ne da ribar da ake samu a wannan dukiya, ba laifi ba. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To sannan Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufan, ku gaya musu magana mai daɗi yayin da suka isa lokacin da za a ba su wannan dukiyar. Ku gaya musu magana mai daɗi: wa na'am, da lokaci ya yi, alhamdulillah, na gode Allah, mahaifinka ya mutu yau shekara kaza, ko mahaifinka ya mutu yau shekara kaza, gashi ka girma kuma ka mallaki hankalinka, har ka iya juya kwabo ya zama kwabo biyu. Saboda haka ga dukiyarka da aka bani, a kira wani da wani da wani da wani da wani su zama shaidu saboda yanayi na rayuwa. A rubuta: ni wani ɗan uwan mahaifinka na baka dukiyarka da ka gada a gurin mahaifinka naira dubu kaza ko naira miliyan kaza, da filayenka da gidajenka na guri kaza, ga takardun din na haɗa na baka, a gaban shaida wane da wane da wane da wane da wane, duk su zo su sa hannu, sa hannun mai bayarwa, sa hannun mai karɓa.
Shi kenan, ka ba shi original copy, ka ɗau copy. Su ma an da yiwuwa wayannan shaidun ka ba su. Kai a zamanin nan yanzu saboda rikici da tashin hankali ma, haɗa da hukuma, tafi gaban alƙali ka je ka danka ba, ko kuma an kayan ɗauki takardun da kai da shi da shaidun a tafi gaban alƙali isayin a kai don a ajiye a rekod saboda gudun fitina. To in kuma a wawan yake bai isa a bashi ba, to shi ma sai a gaya masa magana mai daɗi: "Wani, na'am, ka yi haƙuri, dukiyarka tana nan, ni ba zan ci dukiyarka ba, kuma tun da Allah ya sa mahaifinka ya mutu dukiyarka ba ta ragu ba, ƙaruwa ma take. Ni Allah ya ɗora kuma ina kula da ita, kullum ƙaruwa take ba raguwa take, kuma duk abin da nake maka a ribar da ake samu a dukiyarka nake maka. Saboda haka a ɗan sake zuwa, ina ɗan tunane-tunanen wasu abubuwa ne, ba zan ɗan sake turawa gaba." Ko kuma kana ta addu'a Allah ya shirye shi dan kai ma ka rabu da wannan alaƙa kai. Dan alaƙa kai, dukiyar da ba ta gaba tana nan ka alaƙa kai. Ba shi za a ga an wani gari ana rikici da mutum, yana rikici da uwan babansa ko uwan ƙanin babansa ba, saboda ya cinye ma kuɗin gadansa. Amma wanda duk Allah ya taimake shi aka ba shi gadon ƴaƴa, ya riƙe bil haƙƙi da gaskiya, ya zo ya ba su lokacin da suka isa a ba su, ai sai a ce masa alhamdulillah, kuma a bi shi da barka a wannan zamanin da ake ci. Yadda kuɗi suke da daɗi, yadda wani baba kere yake ma ya lalubo ko ta haram wace iri ce idan ne su. Allah ya ba mu ikon samu. Na'am.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Allah ya ce ku jarabce su, bi ma'ana su waɗannan marayu da aka bar muku, idan lokacin balagar su yayi, ku jarabce su a hankalinsu, ku jarabce su, ku jarabce su, wato ku yi musu jaraba a hankalinsu, ku yi musu jaraba a mu'amalar su ta yau da gobe, ku yi musu jaraba a kan addininsu. Idan duk kun ga sun cinye jaraba wannan ɓangarorin guda uku kenan, wannan alamu sun tabbatar da cewa mutum zai iya riƙe dukiyarsa, har aure ma a iya masa wannan lokaci. Kun fita. Hatta idza balagu nikaha, har dai lokacin da suka kawo lokacin da za su yi aure, bil ihtilami, imma dai ya zama sun yi mafarki sun tara da mace, aw sun ko kuma shekara, wa huwa istikmal 15 sana, shine a wurin Imam Shafi'i ya zama mutum ya kai tsawon shekara 15, amma a wurin Imamu na Imam Malik ya zama ta kai shekara 18. Kuma a nan na yi bayani a yanayi na wurin zama yake kawo yanayi na bala'i, yanayi na wurin zama. Wani duk mutumin da yake a ariyarsa guri ne lafi, guri ne mai ni'ima, ba irin ariyar mu ta zafi haka ba, guri ne mai ni'ima. Ni'imar gurin, bi ma'ana sanyin gurin ya fi zafin gurin. Kaga ni'ima ta weather kenan, ko weather su kyakkyawa ce, sannan ga abinci kyakkyawa mai gina jiki. Wannan da nan sai ka ga yaron ɗan shekara 13, a gungun ka kalle sai ka ce shekararsa, wato shekararsa 20 ko 25, saboda gab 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 za ka gani. Area ne, wato yanayi ne na wurin da suke rayuwa, da kuma sun samu abinci wanda yake mai gina jiki. Yanzu ka ɗauko wannan kaka shi da namu nan, ai sai ka ce kaga mun sai an shekara 18. Wannan zafin da ake fama da shi, ga abincin da kake ci ma ba wanda yake gina jiki ba ne. Illa ma ga mana sai ga 'ya'yan itatuwan nan ma sun gagara ka ci saboda mun yi watsi da abincin. Ka koma zogale man ka riƙa ci ka gani da lamsir, ka ga yadda jikin ka zai kyau. Sai haɗiya.
Ka koma shi su kaga yanzu ga shi dai an guje su, ga shi kuma yau da gobe ta sa likitoci suna cewa a dawo su saboda baraka albarkar da take cikin su. Yanzu an ce ruwan zogale ma da ruwansa ake, amma yanzu za ka yi saka shi da wani faɗan zogale a gidan masu hannu da shi, amma yanzu ga shi haka ruwansa ake saboda lafiyar da take jikinsa. Ai mun gode Allah. Ai ga shi za a yanzu a ƙasashen da suka wasu ƙasashen irin su Saudiya, su Masar, su ƙasashen Larabawa na in ka je sai ka ga sai ka ta ganin tuffa da ilimi manya-manya, amma nan kuma sai dai ya nuna magariya ga ya zama ko ina ne sai ka ga ga magariya nan a ko ina. To ya zama da amfanin da ayyuka da yaran da magariyar duk suna da amfani. Malamai suna cewa duk wani ɗayan itatuwa da yake togowa a lokacin ya fito ga shi nan ko ina kana ganin sa, to cin wannan abu a lokacin da kika yi hani'an mari'an, to kiyayuwa ne game da cututtukan lokacin. Yanzu ba kamar ba nan ko ina kai sai ka gani, to ka sai ka ci kan maka shi da za ka yi a mai kuma to ci ne na masha Allah, hani'an mari'an da ya ba ta yi kana mai farin ciki, maƙogwaron ka yana jin daɗi. Duk abin da ya tsoro a lokacin yake gozo, to sai ka gaba da sun ce makar ne na cututtukan da suke wannan lokaci. To amma dai ga nan ita ma ta fara da ita ga shi sun fara shigo mana, amma dai ba a gidan kowa za ka ba mu sai gidan Alhaji wa da Alhaji wa in anastu na in anastu.
فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
To yayin da kuka ga shari'a a tare da su a cikin addininsu da dukiyarsu da mu'amalarsu ta yau da gobe, kuka ga lallai sun kawo, to farko ilayhim amwalahum, ku ba su dukiyarsu. Wala ta'kuluha ayyuhal awliya, kada ku ce musu dukiya ya ku waliyansu bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi. Kar ku ci musu dukiya ba tare da haƙƙi. Amma dan masara ka ɗauko dukiyar a sa ta harkar business, in an abin da aka samu ribar a raba shi gida uku, kai ka ɗauka sau ɗaya saboda ne wahalarka. An gani shi kuma yaron ko yarinya bukatunsa na yau da gobe a yi masa da kaso ɗaya, sannan uwar kuɗin a ɗora mata kaso ɗaya. Yanzu ka ci wannan baka ci hakkin ka ba, ka ci hakkin. Amma ba wannan ba ka raba dukiyar gida biyu, bayan an raba ta kai ka ɗauka sau ɗaya, ita kuma dukiyar a ƙara mata kaso ɗaya, ka ci hakkinka. Saboda kai ka da kana ta in ba ka juya ta ba, zakka ba sai ta cinye ta ba, zakka sai ta cinye. Da shi sa Allah ya baka dama ka juya kuma ka tsoraci Allah a gurin, ka tsoraci Allah. Allah ya ba mu dacewa. Na'am. Wala ta'kuluha israfan, kar ku cuta kuna masu farka ba tare da haƙƙi. Na'am. Wa bidaran, haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku ci ta saboda almubazzaranci, kar ku yi haka. Na'am. An yi kafaru rushdan da ya zama kun taslimu haƙƙi. Saboda haka da zarar wannan yaron ya girma ya samu shari'a, kenan sai ku ba shi abinsa. Na'am. Wa man kana
ومن كان غنيا فليستعفف.
Wa man kana ganiyan, wanda ya kasance mawadaci ne daga cikin auliya umur na wannan yaron, to fa yasta'fi, ya kame gaban cin dukiyar wannan maraya. Shi kenan kana da arziki, Allah ya ma sutura, ba abin da ka rasa. Maimakon dukiyar yaron ta zauna, ka ɗauka ka sa a cikin dukiyarka kake juya masa. Idan an samu riba, kai ba ka da buƙatar ko kwabo ma, sai ka ƙara musu a kai. Kuma har yana iya yiwuwa ma ciyar da su da shayar da su da tufasantar da su da kake yi, ba a dukiyar su kake ba, a aljihun ka kake.
Ai mai yin wannan lallai karimi, saboda Allah ya wadata shi, amma ba a wadatar take ba, a hali yake, a zuciya take, a zuciya take. Allah ya ba mu dace.
Na. ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Amma wanda ya kasance talaka ne shi, fa da ya akulu minhu bil ma'ruf, ya ci daga wannan dukiyar amma da abin sani daidai ladansa, kamar da muka faɗa. Sai zauna ya ga menene matsala a ciki, a raba gida uku ya ɗauka yaron ɗaya, dukiya ɗaya, ko a raba gida biyu ya tura wa ɓangaren yaron dukiyar da so shi ya ɗauka. Duk wanda ya ga shi ne maslaha shi ne daidai, amma bil ma'arufi, ba kawai ka san ka riƙa yani biyan buƙatar ka ta yau da gobe ba. Allah ya ce kai haka, Allah ya ce kai haka, saboda maraya ai kaga ba wanda zai sha al'amarin mai jibinta al'amarin nasa ya riga ya farka dama shi ne mahaifinsa.
Gaskiya.
Yasa ko uba, in dai uba ya mutu ko uwa tana raye, kuma duk gatan uwar, sunan yaron maraya. Duk gatansa a gurin ɗan adam, duk sanda mahaifi ya mutu, in uwarsa ta fi kowa dukiya a duniya, sunansa maraya, don ba za ta iya yi mar abin da mahaifinsa zai masa. Wani abin in ya taso na kariya, ba za ka iya wannan kariya ba. Amma aka sai a dabbobi kuma, ko kuma sai in uwa ce ta mutu, to shi ne da ke zama maraya. Amma dan uba ya mutu a dabba ba maraya ba. Sai ana gaba fa ina
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
To idan kuka ba su wannan dukiyar tasu, lokaci yayi, to ba shi alai, ku kawo shaida kamar yadda muka faɗa a baya. Kar ku ba su ku da su, kar ku ba su ku da su, dan ina iya yiwa a samu rikici a nan gaba. To ku kira shaida dan ya zama a gaban su. Alhamdulillah, Allah ya taimake ya fita daga cikin wannan a wato nauyi da Allah ya dora. Yau ga ni zan ba ina mai farin ciki, kuma kuna masu farin ciki. Shi kenan a sa a buga saka kowa ya ɗaukar baccin da mutumin zai yi a ranar, sai ka ga ya ɗau shekaru da yawa da yi sa a baya. In dai mai imani, saboda wani nauyi ya sauke, wani nauyi ya sauke wa kansa. Kuma duk irin wannan dukiyar, in dai yaran ƙanana ne, to mutum ya riƙa rubutawa yana ajiyewa. Mutum ya riƙa rubutawa yana ajiyewa. Dukiyar wani kaza ce, dukiyar wani kaza ce, dukiyar wani kaza ce, kai ko ba ƙanana ba ne. Saboda mutuwa ba ta shawara, yanzu nan mutum zai tafi. Kuma sai ya bar gaba da kiyayya tsakanin ƴaƴansa da wayancan marayu. Sai ya bar gaba da kiyayya. Wanda su sun san dukiyarsu tana kuma bai ba su ba. In ƴaƴan an ƴan gara-gara ne su ce ba su yarda da wannan abu ba. Ai ya ba su. Kaga a je kotu ai ta ba wa lauyoyi kuɗi. Da wasu alƙalan marasa amana. Ai ta juya abu, ai ta juya abu. Ai wata shari'a sai rana alkiyama ya zama. Allah ya sa mu dace. Na'am, waka ba.
وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ya isa mai kiyayewa a bisa ayyukan bayansa, kuma zai musu hisabi da wannan abu da suka yi.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Wannan ayar ta sauka dangane da abin da ake aikatawa a lokacin jahiliya na hana ba'abun wasu mata gadonsu, ko dai na ɓangaren mahaifinsu in ya mutu a danne a hana su, ko kuma na ɓangaren mijinsu in ya mutu a danne a hana su. Amma duk gatan nan da musulunci ya yi wa mataye, amma ya ga yanzu ana wulaƙanta wannan gatan, ana sha kallabi tsakanin rawuna. Kaji ƙungiyoyi kala-kala daban-daban a rediyo suna ta yi wa mata kamfen, sai sun fito sun yaƙi wato irin yancin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Wanda za mu ji me ake musu a da gabanin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Wato rabo ya kasance a mimma taraka alwalidani wal aqrabuna Dangane da abin da iyaye suka bari, wal aqrabuna, da kuma makusanta suka bari, liman lirrijali, na rabon ya kasance ga mazaje. Walin nisa'i nasibun.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Sababin saukar wannan aya, akwai wanda ake kiransa da suna Ausu bin Sabit. Ya mutu ya bar matarsa. Bayan ya bar matarsa da ƴaƴayensa guda uku ƴan mata. To saboda haka akwai wasiyinsa. Wasiyin nan nasa sunansa Suwai. Wa aqama wasiyai ko ismuhuma Suwaid wa Arfata. Ya bayar da masu wasici guda biyu, akwai Suwaidu da Arfata, walada ammu, ƴaƴan ammunsa. Saboda haka aka zama da sai suka karɓi dukiyar wayannan yaran guda uku gabaki ɗaya suka riƙe ta. Ga ƴaƴan mai mutuwa guda uku mata, sannan ga matarsa, kaga su huɗu, amma wayannan kawai suka hau kan dukiyar nan suka riƙe, suka riƙa mata da dukiyar. Saboda haka mahaifiyar yaran nan ita ta yi ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai ƙara, ta ce mijina ya mutu kuma ya bar min ɗaya mata guda uku, kuma da ni na riƙe matarsa. Ya Rasulullah, ba ni da wani abu da zan ciyar da su, kuma ya bar dukiya mai yawan gaske, amma Suwaidu da Arfada sun karɓe wannan dukiyar, ba su ba ni komai ba, kuma haka zalika ba su ba wa waɗannan ‘'ya'yan nawa komai ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Bayan ya kira musu, ya gaya musu, me yasa kuka yi haka? Sai suka ce, ya Rasulullah, ai ba sa iya hawa doki, bi ma'ana ba za su iya fita su nema ba saboda mataye. A sannan ya Rasulullah, ba sa iya ɗaukar nauyi, ba wani nauyi da za su iya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ya ce a ajiye wannan dukiya. Ana ajiye wannan dukiyar, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Shi sa shi Alqur'ani yana ɗaya daga cikin hikimarsa rashin saukar da shi jumlatan wahida a lokaci guda. Da yawa hukunce-hukunce da suke sauka, yanzu wannan hukuncin da ba a samu wannan ba ko makamancin wannan, ya za a iya sauka? Amma an bashi kadiyar yana nan a sama'ud dini. Da zarar irin wayannan abubuwan sun auku, sai Jibril ya sauka, ce to ga abin da Allah ya ce, ya Rasulullah. To Allah ya ce mazaje suna da rabo, mataye suna da rabo, mimma tarakal walidan wal aqrabun, dangane da abin da iyaye da makusanta suka bari, mimma qalla minhu aw kasur, dangane da abin da suka bari ya karanta dukiyar da suka bari ko kuma ya yi yawa. Na'am, nasiban.
نصيبا مفروضا.
Wato wannan wato rabo ne mafruḍan, wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya raba shi, ya bayar, kowa ya ce ga wanda za a ba su. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه.
Allah ya ce wa idan hadara qismata ulul qurba, idan aka samu ma'abuta kusanci na wanda ya mutu suka zo wanda za a raba gado, amma ba su da gado a ciki. Masalan mutum ne ya mutu ya bar ƴaƴansa maza, ya bar matarsa, ya iya yi ma ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa, ɗan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya yana da gadonsa? Bai da gado. Amma za a raba gadon bai da sai masaniya ba zai. To irin waɗannan makusantar sai suka zo gun da za a yi rabon gado, su ma Allah bai ce a taɓa da su. Yace idan sun zo, wal yatama wal masakin, kuma aka samu a gurin ma akwai marayu, su ma sun zo gurin, ko kuma miskinai kamar almajirai, su ma sun zo gurin da za a raba wannan gadon. Sai Allah ce farzuquhum minhu shay'an qabla al-qasma, wato ku ba su wani abu a ciki gabanin ai wannan raba. Ku ɗan ɗauki wani abu ku ba su.
Ba laifi ba ne in kun yi haka. Wa qulu lahum, ku faɗa a gare su, ku auliya ya umur din. Waɗanda kuke waɗannan yaran suna ƙarƙashin su, ƙarƙashin ku, to ku gaya waɗannan mutanen da suka zo, idan kana warasa sigaran, idan masu gadon yara ne ba su san komai ba, to waɗanda suka zo wurin rabon gadon nan da ba su da gadon, amma aka ce a yi musu wani abu, me za ku gaya musu? Kaunan ma'arufan, gaya musu magana kyakkyawa, mai uzuri zuwa gare ku, gaya musu ba wannan dukiyar ba ta ku bace, dukiyar nan ta yara ce, saboda haka su mallaki hankalin kansu, amma ga ɗan wannan ladan ganin ido abin kun ya ga kyau, amma wannan aya ce mansukun, an shafe ta, baki da aka ce da ba a shafe ta ba, walakin tahawunun nasu fi tarki, wato sakacin mutane ne suka yi suka bata, sakaci ne na jama'a. Amma yanzu ko wannan abu zai yi kuwa har za ta ma ƙarfin imanin mutanen da ba bai da na yanzu ba ne. Ai kamar da kasama aka ce tun gabanin a yi rabon ai wannan ba ina ba to barin sa a yanzu shine matsala. Dan aka ce za a yi kishiya za ta kai, za a samu tashin kishiya. Na'am,
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Wato waɗanda suke jin tsoro su bar ‘ya'ya a bayansu, wato su ji tsoron Allah a kan marayu, saboda kai ma kana ganin cewa yadda aka mutu aka ban maka, to kai ma ba gobe za ka mutu ka bar wani. Abin da Allah yake gaya mu ji tsoro, mu aikata musu kyakkyawa a cikin dukiyarsu da aka ban mana, mu gaya musu magana kyakkyawa, mu ja su jikinmu, kada su ji rashin ubansu an yi watsi da su, a zama mu ne iyayen nasu. Wannan ba ko da ba abin da za ka ba su, ai jan mutum a jiki da gaya masa magana kyakkyawa da nuna masa kai ne a matsayin mahaifinsa, ba lallai sai da abin duniya ba, mu'amala ce, mu'amala ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ji tsoron Allah a tare da su, saboda kai ma lokacin ka zai iya yiwa ka mutu ka bar ƴaƴanka ƙanana. Dan da ana shawara, da an shawarci uban yaran nan da ya mutu cewa za a karɓar ransa ƴaƴansa suna ƙanana, ba zai yarda ba. Yadda ba a shawara da shi ba, kai ma ka ba za a shawara da kai ba, lokacin ka zai yaran ka sun tasa ba su tasa ba, yanzu aka haife su ma sai a ga. Saboda in kana jin tsoron kai ma na ka kasa faɗa hannun wanda yake ba na Garba, to ka ji tsoron Allah akan wayancan da musu kyakkyawan al'amari. Khafu alaihim. Na falyattaqullah.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ji tsoron Allah cikin al'amarin wato shi a yatimi maraya, ku zo zuwa gare su, ku aikata zuwa a gare su abin da suke so, dukkanin abin da suke so, in dai ba zai bayi zuwa cutarwa ba, to ku ƙoƙari ku aikata. Yaji kawai sai dai a zahiri babansu ne ba sa kalla, amma a aikace babansu yana nan. Haka samu mutane na Garba, ana samun mutane na Garba da kyau, sai dai marayu su san kawai babansu ne baya rayu, amma dukkanin abin da uba yake waɗa ane musu. Masu yin wannan Allah ya saka musu su ma sun koma rama, Allah ya ba wa ƴaƴansu waɗanda za su musu haka, albarkar manzon Allah. Na'am.
وليقولوا قولا سديدا.
Su gaya wa wato majiyyaci kaulan sadidan, magana wacce take yayyiya kyawa, an ta'amuru an yata sadaka biduni sulus. Da za a masa cewa kada ya ba ka sadaka wato wacce ta haura sulus. Kaddarawa an zo da wani wanda ke gashi mara lafiya ne, gashi ana ganin akwai alamu na zai tafi, ko shi ya ji alamu, ya tara iyalinsa, ya ce to zan ba ka kaza da kaza da kaza da kaza. To waɗanda ya kira ɗin yake wannan shawara da su, Domin sun san dukiyar tasa, kada su yarda ya bayar da abin da ya haura ɗaya bisa uku. Da in sun yi haka sun cuci wa marayu. Sun cuci marayu. Kuma in sun yi hakan ma, ko da ya bayar ɗin, idan ne wanda aka ba bai hauzi ba, ‘ya'yan sai su tashi wannan kyauta. Suna da damar da za su tashi. Sai su tashe, take za su tashe. Kuma da kani zai yi kuma zai goyi bayan su. Kuma in ya haka ya taimake su, dan Allah bai ce mutum ya wasiya fiye da ɗaya bisa uku.
Akramakallah.
Na'am.
Mutum kamar wanda suke da mai gida kamar yaransa.
Na'am.
To suna zaune da shi kuma sai mutuwa ta sa ya mutu. Idan su a kamar tun da ba su da gadonsa, kafin a raba za a zaɓi wani abu a ba su, kuma sai an raba za a kuma mutum ba da wani abu.
To aka ga wata mana a nan an samu ittifaƙiyya. Ittifaƙiyya a gurin magada, sun haɗu gaba ɗayansu a kan cewa waɗannan sun wahalta wa mahaifinsu. Mu mun tabbatar da haka kuma shaidu ne akan haka. Suka yadda cewa bayan sun haɗa dukiyarsu sun ga kanta ba abin da ya rage sai a yi rabu. Za su iya ittifaƙiyya su ce mu kusan da gaba ka ba su. Suna da wannan dama, ai damar da su je don juma suka ɗauka suka ba su ba nasu ba ne. Nasu. To wannan magana da gaba ana ba ta mana tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo rashin zaman lafiya tsakanin mai gida da uban gidansa a kan harkar kasuwancin Bahaushe. Duk da dai ni ba ɗan kasuwa ba, amma ina ji daga gurin 'yan kasuwa. Za ka ga mutum yana da yaransa na kanti. Ina da yaransa na kanti. Shekara da shekaru 10, 20, 30. Amma sai ka ga a wannan kantin mai arzikin nan ya sake buɗe wani kantin. In ya buɗe wannan kantin sai ya ɗauko ɗansa ya sa a ciki, kuma sai ya mayar da wannan ya zama yaron ɗan nasa. Ya gaje shi ne. To ya ba ya kashe cuta ba za ta shiga ciki ba? Maimakon yawan inyamurai da Yarabawa da suke su kaga, ai ba haka za su tsallake ma shekaru 10 ne. Kai da wahala ma wani wa wani yaro shekara 20 ma a cikin, amma mu ba wanda ba sai kai masa shekara 50 ba. Kuma wani abin mamaki, ya gaje ka, sannan kai ma ɗanka ya zo ɗansa ya gaje shi, a ci gaba da gado. Tashin hankalin ya isa ba, shi sa dole a samu cin amana a tafiya. Dole a samu cin amana. Da ya ga lalala an ba mai ne ba ne ba ne zai zartar da ita. Lokaci ana ta rikici. Amma me yasa ba za mu irin wancan tsarin ba? Wani na'am. Na kawo ka dan ka ci arziki, ni ma ci arziki. In yi amfani da lafiyarka, in amfani da lokacinka, duk a kan dukiyata. To idan ka zauna mun shekara, kuma kullum aka tashi zan baka kaza, ko ba duk sati zan baka kaza, ko duk wata zan baka kaza. Idan muka shekara 5 da kai, kuma gurin nan Allah ya sa masa albarka, to zan sallame ka. Kan maka kyakkyawar sallama. Ai akwai masu yin haka ko? A kama mutum kanti, a biya masa na shekara, kuma a zuba masa kaya. A zuba masa kaya. Yanzu wannan zai manta da kai? To amma kuma yaran namu suna da illa. Yanzu da ka ɗauko yaro ka sa shi a kanti, kai da kake shekara 30 ko 40 kana neman dukiya, wannan yaron da ka kawo sai ka ga irin shaddar da kake sa ita yake so ya sa. Irin abincin da in ya leƙa ya ga an kama abinci da cinya katuwa, gobe ba ka yi aure ba sai ga irin sa yake ci. To da me yake cin wannan abinci, da me yake sa wannan shaddar? To amma ni ina ga da ba a yarjejeniya a tun farko, ina ga ba za a samu wannan matsala. Amma dai da yake ni ba ɗan kasuwa ba ne, ni takarda ce sana'a ta, ta karatu da yau da gobe, ban san me yasa ƴan kasuwar tamu ba sa aikata haka ba. To wal amru ilayhim, al'amarin nasu ne ba na ba ne, mu je a ga wata.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Jama'a, mu kula da al'amarin maraya. Kusan jillin karatun namu yau a kansa saboda al'amarin maraya. Wato wanda bai maraici ba shine bai san maraya, amma duk wanda ya maraici ya san me maraya, ya san me maraya. To shine Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, hakika waɗannan da suke cin dukiyar maraya don zalunci haka kawai ba tare da haƙƙi ba, innama ya'kuluna fi butunihim nara, to ba abin da suke ci a cikin dukiyarsu, a cikin cikinsu, kamar suna cin wuta ne, domin cewa sakamakon abin da laifin suke. Yanzu mutum yana ji yana gani ya ɗauko wuta ya rinka ci, ai ba zai yi ba, saboda Allah ya san abin ba zai yi ba, amma saboda munin abin sai ya misalta. Kai nan kana ganin kana ci, kana jin daɗi, kana jin daɗi, ka bar da zai a kai, amma ka sani wuta nake ci saboda munin abu. Saboda aka ban masa, ana ganin da wannan abin zai samu kyakkyawar rayuwa, sai kuma ka hau ka cinye. Ka ga yau ta haka ake yi ko wata ma dukiyar iyayen sun ƙare ɓangaren uban, duk da dukiyar ta ma ce aka yi a kai ɓangaren uban, domin sun ƙare ko ko a'a ba shiryayyu ba ne, uwar tana da alamar tambaya a kansu, za ta iya cewa alƙali ba ta yadda a ba su ba, saboda almubazzarai ne su bari su riƙe nasu ba, ya za su iya riƙe dukiyar wani. Ana alƙali ya bincike ya tabbatar, sai ya ce shi ke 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 to sai ya ga wani mugu ya lallabo da addu'a sa da tsayuwar dare yana ta cewa Allah ka ba mu wancan, Allah ka ba mu wancan. Ije kuma sai ta ce to ta yarda, shi ke nan yanzu ya aure ta, ashe ba dan Allah ba ne. Wannan dukiyar yaran ya hango ɗauke ta, tabbatar da ita gaba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kuma yana shanawa, yana jin daɗi, ina kan haƙƙin yara ƙanana. Akwai ranar ƙin dillanci. Mu je a gaba.
وسيصلون سعيرا.
Da sannu za su shiga wutar sa'iru mai tsananin ƙuna ranar alkiyama. Allah ka kiyaye. Alhamdulillah. Sai ruwa jarka guda ana tuttulawa a kan wani kabari. Yaya matsayin hakan yake a musulunci? Ina jin na cikin kabarin zafi yake, shi yasa ake tuttula masa ruwan. Ai saboda zafin nan da ake gaga ba a sha komai. Shi zai ga shi yasa ga zafin ƙasa, ga zafin tukunya, in ya ɗan tattala ma zai ɗan ji sanyi. Wannan ba shi daga cikin shari'a. Ba shi daga cikin shari'a. Babban abin da ake so a yi mamaci shi ne addu'a. Eh, Allah ya gafarta masa. Amma wannan abun ba shi da fa'ida. Rubbama za ka ga abubuwa da dama idan ka je makabarta, ko wani bokansa ne ba shi sa'a cewa bukatarsa ba za ta biya ba sai ya je ya sa na cikin kabari ya ji sanyin ruwan da za a zuba. Duk zai iya ɗauka. Kana sauraron rediyo ne ba ka cikin makabarta da ake zuwa, ai abubuwan suna da yawa. Wani ya ce da fatan alkhairi, muna sauraron karatu a Express Radio da Facebook. Allah ya saka da alkhairi, ya kara lafiya. To kai ma Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya kara ma lafiya, wanda ya ɗau nauyin abu kuma Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya tabbatar da annabi wasila wa fadila fi janna. Sahabatu rasul, Allah ya kara musu yadda. Auliya Allah ya kara musu karama. Iyayen Allah ya saka musu alkhairi. Malam da malam ba Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayen mu da iyayen iyayen mu Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما همنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار، وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار، وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى، بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط